Taslim kashi na 22. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabin rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahlinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Taslim littafi na 22. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda ta yi sayayyar abun da take da buƙata, ganin kanta take ta ɗaukar wa kaya ya sa ya mata magana. Kanki kawai dai kika sani, ba za ki siya wa antin naki ba. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. A'a, na ɗauka kai za ka zaɓar mata abun da take so, saboda na san sai ka fi ni sani. Amma ga turaruka nan na ɗaukar mata. Ba shi ma na zo da ita ta ɗauki, bar shi ma kawai na zo da ita ta ɗauki abun da take so. A haka suka gama sayayya, ya taya ta ɗaukar kaya ya sa a boot, suka hau mota suka bar kasuwa. Ganin ya ƙara kiran Taslim bata ɗaga waya ba, ya sa ya kira lambar Fatima, ita ma sai da ya mata miss calls bata ɗaga ba. A zuciyarsa ya rinƙa addu'a Allah ya sa lafiya. Bari na kai ki gurin Hajiya, ina ta kiran antin naki bata ɗagawa, wataƙila ma bata kusa. In ya so an jima in na kira ta ɗaga sai in zo mu je, yanzu zan wuce ofis in na sauke ki. To ta ce masa. A ƙofar gidansu ya sauke ta, ya ciro kayayyaki da suka saya, ya ce ta nuna wa Hajiya don ita za ta haɗa ta da telan da zai yi mata ɗinki. Ɗaukar kayan ta ta shiga cikin gida, shi kuma ya wuce ofis. Sai da su Taslim ɗin suka dawo gida ta ɗauki wayarta ta ga miss call ɗin Ibrahim. Har miss call guda 8, ko kuma in ce barkate, domin in an ce 8 kamar an rage. Waro ido ta yi da ta ga yawan miss call ɗin da ya mata. Sister, kin ga ashe Ibrahim ɗin ya kira ni ban sani ba. Ayya, silent kika sa wayar ne? Ina fa, ba silent na sa ba wallahi, ban ji ringin ɗin wayar ba ne. Ai kan dai ba za ki ji ba, lokacin da ya kira muna can wajen ɗan iskan nan. Ki kira shi ki ce masa Umma ce ta aike mu, kin bar wayar a gida. Kiran shi ta yi a daidai lokacin da ke ƙoƙarin kiranta, da sauri ya ɗaga wayar. Haba heartbeat, ai sai ki ɗaga min hankali, ina ta kiran ki baki ɗaga ba. So sorry wallahi, a gida na bar wayar, Umma ce ta aike mu, sai da na dawo na ga miss calls ɗinka. To yanzu dai kan kun dawo ko? Eh, mun dawo. Okay, dama ƙanwarki nake so in kawo ta gaishe ki. Ƙanwata kuma? Eh, dama kana da ƙanwa ne? Dariya yi, a'a, abokiyar zaman ki to tunda dai baki gane Hausar tamu ba. Oh, yayata dai zaka ce min? A'a, ƙanwarki dai. Ai ita ce uwar gida, kaga kuwa yayata ce. A'a, ita ce dai ƙanwarki. Yanzu zan bar ofis in zan je gida, in mun zo za mu zo, tunda dama da safe ne nake so na kawo ta, nake ta kiran wayarki kuma baki ɗaga ba. To shikenan, sai kun zo, love you. Ya ce bata bashi amsa ba, ta katse wayar ta tafe kanta. Tunda ta fara waya Fatima ke kallon ta. Ya aka yi ne anti, na gama gaba ki ɗaya kin dafe kai? Gefenta ta zo ta zauna. Sister, Ibrahim ne za su zo da Yusra. Wace haka? Ta faɗa tana yatsa na fuska. Matar da zai aura mana. Au, sunanta Yusra? Eh, shine kike wani dafe kai? Ai gwara ma ya kawo ta ta gaishe ki, kin ga tun yanzu ma za ta san da bambanci a tsakaninki da ita, dan ya fi son ki. Tun daga shi ya taso ƙeyarta a gaba ta zo ta gaishe ki. Kai, har na ƙagu ma wallahi na ganta, dan wallahi na san wataƙila ma mummuna ce, kin fi da kyau. Sister kenan. ‘Yar uwar Ibrahim ce fa, ta yaya za a yi ta zama mummuna? Ke ma faɗi kawai kike dan ki ji daɗin bakin ki. To bari dai mu jira zuwan nata. Anti, dan Allah ki yi gayu, dan Allah ki toshe mata ruwan kai, kin ji? Yadda za ta tsorata ta ce ta fasa auren ma. Allah ya shirye ki Fatima. Ko ya ce ya fasa da ni ba? Ko ya ce ya fasa, ni ma wallahi fasawa za a yi. Ni ki tashi dan Allah mu shiga kicin mu girka mata wani abu. Anti, a soya mata samosa wanda yake fridge ɗin nan kawai, ba sai mun wani sha wahalar yi mata girki ba. Wai ba za ki tashi mu shiga ba ne, ko sai kin tsaya ma tsara min abun da ya kamata in yi? Wai akan kishiya kike rawar kafa haka anti? Wallahi da ni ce ruwa kawai da zan bata. Ta faɗa tana ficewa daga ɗakin. Girgiza kai kawai Taslim ɗin ta yi, ta bi bayanta. Suka shiga kicin. Ibrahim kuwa na zuwa gida ɓangaren sa ya nufa, ya shiga toilet ya watsa ruwa ya fito ya shirya. Bakin shadda ya sanya, aka yi mishi farin surfani, ba ƙaramin kyau yayi ba. Ya saka hula fara mai ɗan zanen baki da farin agogo, sai farin takalmi da ya saka, ya fesa turare Hugo. Ya fito ya nufi ɓangaren su Hajiya. A falo ya tarar da Hajiya tana zaune, Yusra na mata kitso. Sallama ya musu suka amsa gaba ɗaya. Kamal, ka dawo? Eh Hajiya, har na yi wanka ma. Kasa ɗauke idanuwanta Yusra ta yi daga kansa tunda ya shigo, don ba ƙaramin kyau ya mata ba. Ɗazu telar ta zo ta gwada ta.
Ta tafi, kayan da kuka so yayi kyau wallahi. Sai kuɗi. Ba dole ba, abu mai kyau ai sai da kuɗi. Hajiya, fita nake so mu yi fa. Za mu je unguwa, na ga kuna ta yi mata kitso. Ai ta ma gama yi min kitson ɗin. Ina za ku je? So saka ya fara yi wajen Taslim zan kai ta su gaisa. A'a, ka kyauta, gwara su san juna tun yanzu. Maza tashi Yusra, ki je ki shirya ku fita. Tashi ta yi ta nufi ɗakin Hajiya don ta shirya. Yauwa Kamalu, ɗazu muke zancen Izuddin da Alhaji. Gashi an fara shirye-shiryen bikin kai ya kasa ko da leƙo mu ne. Irin aiki ne, wani irin aikin ya kai sha masa kai. Gwara Alhaji ya ce wai na kira shi. Kaga ya kamata ma ya shigo ku yi tsare-tsaren da za ku yi, saboda harkar biki fa sai da taimako, mutum baya iya shi kaɗai. Haka ne Hajiya, amma ai na faɗa miki babu abun da zan yi, walima ne dai kawai zan yi da abokaina. Ke ce ma na ji kin ce ma za ku yi Mother's Night. Duk da haka dai ya kamata ta zo, tunda dai baka da amini sama da shi, ya kamata a ce muna kallon walwalar ku tare da shi, ko in ce zirga-zirgar ku tare. Ɗaukar wayarta ta yi, bara na kira shi na ji wani irin ayyuka ne suka sha masa kai da za a yi bikin amininsa da bashi da lokaci. Irin layin Izuddin ta yi ta saka handsfree ya fara ringin, hankalin Ibrahim ɗin ya tashi dan ya san in dai ya ɗaga Hajiya tambayoyi za ta rinka jera mishi, kuma ba bai san ma zai yi aure ba. Izuddin kuwa tun da ya bar gida a gidan wani abokinsa ya tsaya. Jafar lokacin zai fita kasuwa, shi ma ganin Izuddin ya zo ya sa ya bashi makulli da zummar in ya dawo sai ya raka Izuddin gida, tunda ya ce masa baya jin daɗi dan ya yi wani zuru-zuru da shi. Jafar na fita ya kulle gidan ya kwanta yana mai al'ajabin abin da ya faru tsakaninsa da su Taslim. Yana kuma mamakin jarumtar Fatima dan ya san yadda take a zuciye, in ita ce Taslim tsaf za ta iya harbe shi. Haka kawai kuma ya tsinci kansa da tunanin Taslim, dan gaskiya yau ta tafi da imanin shi. Sai yau ma ya tabbatar da mai kyau ce. Lumshe idanuwa yayi da ya tuno yadda take murmushi. Wai ya aka yi mashi dama ta zama kanwarsu ce? Ya faɗa a fili, gaskiya zan nemi Ibrahim ya shirya mu da Taslim. Na kuma nuna masa na amince zan aure ta, don gaskiya yau da na ganta ta tafi da imanina. Ya faɗa a fili. Jin wayarsa na ringin ne yasa ya ɗauko daga aljihunsa, ganin mai kiransa ne yasa ya saki murmushi. Allah sarki, Hajiya ta ji ni shiru kwana biyu. Daga wayar yayi tare da sallama. Amsa sallamar ta yi, Hajiya ina wuni? Haba Izuddin, ina ka shiga haka da baka ganuwa? Wani irin ayyuka ne haka suka sha maka kai da zai sa ka kasa zuwa ku yi tsare-tsaren da ya dace ku yi? Tsare-tsare kuma? Eh, eh mana, ko iya walimar za ku yi, ai kai dai ka samu lokaci ka zo. Tunda dai kai ka tsaya ruwan ido ka kasa tsayar da mata. Bai gane inda zancen nata ya dosa ba, wayan cewa ya ce wallahi Hajiya ayyuka ne suka sha min kai, amma yau zan shigo da daddare insha Allah. Allah ya yarda sai ka shigo din. To Hajiya na gode, ta katse wayar. Ibrahim kuwa tunda Izuddin ya ɗaga gabansa ya fara dukan uku uku, dan ya ɗauka Izuddin zai gaya wa Hajiya bai san komai ba. Yauwa Kamalu, kaga hakan da na yi ai zai sa ya ajiye ayyukan da yake ya zo. Haka ne Hajiya, wai shi bashi da budurwa ne? Kaga da an haɗa auren ku kawai an yi tare da zai fi daɗi. Tun da anguwa ɗaya ma kuka yi gini, kaga in aka haɗa auren ba ƙaramin abu mai kyau zai ba da ba. Wallahi Hajiya ban sani ba. Ya za ka ce min baka sani ba? Kai kuwa, ai kai kuwa ka sani tunda dai aminin sa ne kai. Zai yi magana Yusra ɗin ta fito daga ɗakin. Duk juyawa suka yi suna kallon ta. Material ta sanya baƙi mai adon stones ja, sai jan rosette da ta ɗaura da ɗan jan takalminta, saboda kusan gaba ɗaya rabin kayan abbanta ne ɗinga mata. Ta yi fitar baƙi. Hoda kawai dai ta shafa da wet lips, amma ta yi kyau sosai dan Elbrand ɗin shi ma kasa ɗauke idanuwansa ya akanta tsabagen kyan da ta yi masa. Kanta a sunkuye ta ƙaraso gurinsu. A'a, kin ga 'yar amaryar Kamal. Mun sha anko da angonta ko? Hajiya ta faɗa tana zolayarta. Kai Hajiya, ta ina muka yi anko? Ta sako baƙi da ja, ni kuma na san baƙi da fari na sanya. Kun dai yi anko kuma kun yi kyau. Ya kamata ku tsaya a gidan hoto ku yi hoto kala ɗaya. Murmushi suka yi dukansu. Yusra, me zaki kai wa kishiyar take? Na ganki da leda. Turare ne Hajiya. A kin kyauta wallahi. Kamalu, ni yaushe za ta zo ta gaishe ni? Tunda dai ka tsaya, ka sa tasa Ka sanya ‘yata a gaba ta je ta gaishe ta. Za ta zo kafin biki insha Allah. Allah ya kawo ta lafiya. Amin Hajiya, bari mu je, lokaci na tafiya. Daga nan za ka wuce da ita gida ko za ka dawo da ita? A'a, gida zan wuce da ita. To shikenan Yusra, ki gaida min da antin naki ko? Za ta ji insha Allah. Suka bar falo kafin su ƙarasa wajen da ya yi fakin wayarsa ta fara ringin. Yana dubawa ya ga Izuddin ke kiran shi. Tsaki yayi ya maida wayarsa cikin aljihunsa. Izuddin suna gama waya da Hajiya ya fara tunanin ba dai aure Ibrahim ɗin zai yi ba. Bai faɗa masa ba. In ba haka ba wani tsare-tsare ne Hajiya take zancen sa. In kuwa aure zai yi bai faɗa masa ba, lallai ba ƙaramin fushi Ibrahim ɗin yake da shi ba. Dan shi tun a ranar da ya zo suka yi kaca-kaca washe gari ya fara nadama dan ya san koma menene bai kamata yi wa Ibrahim ɗin haka ba. Shi ne ya ɗauki waya dan ya kira shi ya ji wani tsare-tsare Hajiya ke magana, bai ɗaga ba. Haka ya ta kira, daga ƙarshe ma aka kashe wayar, ya ajiye wayar ya ci alwashin zuwa gidansu Ibrahim da daddare. Zai zo koma menene zai gani. Ibrahim a ƙofar gidansu Taslim ya yi fakin, ya juya ya kalli Yusra da tun da dai suka taho ta yi shiru ko ƙwaƙwaran motsi ma ta kasa yi, sai murza zoben hannuwanta kawai take yi. Yusra, na'am, ta ɗago ta kalle shi. Ya na ganki kamar ma tsorace, ko tsoron yayar taki kike ne? Girgiza kai ta yi, murmushi yayi, kar ki damu, Taslim bata da matsala, za ta karɓe ki hannu biyu kin ji? Bari na fara kiranta a waya. Kunna wayarsa yayi ya kira Taslim, ɗagawa ta yi tare da sallama ya amsa. Heartbeat, ga mu a waje fa mun ƙaraso. Gaban Yusra ne ya faɗi ta nana da sunan a ranta. Heartbeat, ji ta yi hawa yana neman zubo mata. Ga ta nan shigowa. Yusra, shiga ciki tunda dai suke suna jiran isowar ki kin ji? Yaya, ka faɗa mata wata ta zo ta yi min iso mana tunda dai ban taɓa zuwa ba. Mu je sai in nuna miki. Ni a ɗakin saukar baƙi zan zauna. Fitowa suka yi daga motar gaba ɗaya suka shiga cikin gidan. Ga ƙofar da za ta sada ki da falon su can. Ya nuna mata, miƙewa ta ta nufi ƙofar. Shi kuwa ya yi ɓangaren da suke zama tunda dai suka gama girkin da suka sauke Yusra da shi. Ko kuma in ce tunda sun gama girkin da za su sauke Yusra da shi. Fatima ta sanya Taslim a gaba da sai ta yi kwalliya. Jan shadda ta sanya sai farin mayafi. Gyaran gashi da aka yi mata yana nan bai lalace ba, bai warware ba, shi yasa ma ta kashe ɗaurinta ta yi bala'in kyau. Ibrahim na yi mata waya ta sa Fatima ta fito falo ta zauna, ita kuma ta zauna a ɗaki. Sallama Yusra ta yi a bakin ƙofa, Fatima ta ɗago ta amsa don wani Nobel take karantawa. Shigo mana kika tsaya. Shigowa ta yi ta samu guri ta zauna. Fatima still kallon bakin ƙofa take. Ina Yusra take? Na ga ma bata shigo ba. Fatima ta faɗa tana murmushi. Murmushi Yusra ta yi ta ce ni ce Yusra ai. Kan bala'i nan Fatima ta ce a zuciya ta yi tsalle. Au, yi haƙuri wallahi na ɗauka ko ƙanwar Yusra ce. Bari na kawo miki ruwa. Ta miƙe ta ɗauko lemun kwakwa da suka haɗa da ruwa mai sanyi ta saka a faranti ta kawo gabanta ta ajiye. Sannu ko ta faɗa tana tsiyaya mata lemun a kwaf. Yauwa anti, ba mu gaisa ba, ina wuni? Lafiya lau, ba fa ni ce anti Taslim ba, ni ƙanwarta ce, bari na kira ta. Ta miƙe ta yi hanyar ɗakin su. Yusra kuwa ta ɗauka Fatima ce Taslim, ashe ma ba ita ba ce. A haka tana ganin Fatima ta mata girma, yayarta kuma za ta kasance. Fatima kuwa da ta tafi ɗaki don ta kira Taslim zancen zuci kawai take. Tab, ai Yusra nan mai kyau ce, ba abun da anti za ta gaya mata. Kash, ba haka na so ba wallahi. Na so anti ta fita kyau, nesa ba kusa ba. Tura ƙofar ta yi ta shiga, anti har ta iso fa, na kai mata lemu da ruwa. Tasowa ta yi, taso ki ganta sista, ya take, ta fi ni kyau ko? Murmushi Fatima ta yi, a'a ta isa ta bi ki kyau, fari kawai ta fi ki, sai dogon wuya kamar mariƙin lema. Amma anti yarinya ce fa sosai wallahi, dan da ta shigo ma ban ɗauka ita bace. Allah ko wallahi dama ya ce min ba za ta wuce 15 zuwa 17 ba. Mu je falon, cewa na yi bari na kira ki. Fitowa suka yi daga ɗakin, Fatima a gaba, Taslim a baya. Yadda ta tafi ta bar ta a haka ta zo ta same ta. A'a, Yusra, ya baki sha ruwan ba? Fatima ta faɗa tana zama akan kujera. Taslim kuwa tun da suka fito idanuwanta na kan Yusra ta sun koyar da kai. Sai da Fatima ta yi magana ta ɗago, gabanta ne ya faɗi da ta yi tozali da fuskar Yusra don ba ƙaramin kyau ne da ita ba. Ga ta ‘yar yarinya saboda akan ta dai yarinya ce sosai. Zama ta akan kujera da Fatima ta zauna. Yusra, Sannunki da zuwa, ta ce tana murmushi. Ita ma Yusra sai da gabanta ya faɗi da suka da idanuwa da Taslim, dan ita ma ta ga kyan Taslim, sannan kuma ta ga ta girme ta nesa ba kusa ba. Duk da dai ba ƙaramin jiki ne da ita ba, amma kana ganin ƙwayar idanuwanta zaka san tana da shekaru. Ba babban jiki ne da ita ba, amma kana ganin ƙwayar idanuwanta zaka san tana da shekaru. Ina wuni anti, ta faɗa tana ɗan rusunawa alamar girmamawa. Lafiya lau Yusra, ya su Hajiya? Suna nan ƙalau, iya wasannu. Ki sha lemu mana, Taslim ta faɗa. Ɗaukar lemun ta yi a hannunta na ɗan rawa ta kurɓa ta ajiye tana wasa da zoben hannunta. Fatima wayan cewa ta kamar Nobel take karantawa, amma satar kallon Yusra take. Fatima, je ki ɗauko mata abincin nan, ki kai mata ɗakin mu, na ga alamar kunya take ji. Miƙewa Fatima ta yi ta nufi kicin ta ɗauko farantin da suka jera abinci da suka ci a ciki ta kai ɗaki. Ki zo mu je ki ci abinci, Taslim ta faɗa tana miƙewa tsaye. Anti wallahi a ƙoshe nake. A'a, in kika yaka ba zan ji daɗi ba, musamman ma na shiga kicin fa na girka miki abinci kuma ki ce min kin ƙoshi. Ai, ko ƙyanƙyame na kike shi yasa ma ba kya son ki ci abinci. A'a wallahi anti ba haka ba ne, na ƙoshi ne, amma mu je ko kaɗan ne na ci. Yauwa ko kefa, Fatima ku je ki zuba mata. Bari in je mu gaisa da Ibrahim. Hanyar ɗakin su ta yi, ita kuma ta fita wajen jikinta gabaki ɗaya duk ya biya yi sanyi, musamman ma da ta gaisura. Dan ganin da ta yi wa Yusra da gani bata san komai ba, bajin ce dole ma gata da kyau, dole ma a yi rawan kafa a kanta. A haka, a haka, a haka ta ƙarasa wurin Ibrahim. Ta yi masa sallama ya amsa fuskarsa ɗauke da murmushi. Heartbeat, shi ne ma kika shanya ne ko? Ya ce a shagwabance. Ni na isa na shanya ka, muna gaisawa da yayata. Dariya ya kyalkyale da shi, wai yayarki kanwarki dai. Kun dai gaisa ko? Eh mun gaisa, kyakkyawa da ita masha Allah. Dukkanta ta kai princess ɗina ce? Zage ni, na san kai ma ka san kuma ta fi ni kyau. Ni kuma babu macen da nake ganin kyanta a duniya sama da ke. Tsara ni, Allah ba tsara ki nake ba, da gaske nake. Ya su Hajiya suna nan kalau. Ta ma san ma za mu zo. Har ta ce wai in ce miki yaushe za ki zo ki gaishe ta. Allah sarki, zan je in gaishe ta kwanan nan insha Allah. Ya kamata kam dan ta matsu ta ganki yadda ta ga na ishe ta da labarin ki. Lallai kam. Heartbeat, gaskiya kin yi min kyau. Sai ka ce amarya? Murmushi dai, na gode, amma duk kyan da na yi ban kai ka ba. A'a, ni ina na ga wani kyau, bari dai in koma gurin yayata tunda dai mun gaisa. Ki zauna mu yi hira mana. A'a, yanzu zan dawo. To, ki faɗa wa Umma zan shigo in gaishe ta. Tom, zan faɗa mata. Ta fice daga falo. Ɗakin Umma ta shiga ta same ta a zaune tana cire lallen hannunta. Sallama ta yi mata ta amsa. Taslim, baƙuwar taku ta iso ne? Eh, tun ɗazuma da yake ma sun faɗa mata komai game da Ibrahim. Kawai dai ɓoye mata suka yi, abokin Izuddin ne. Dama Ibrahim ne. Dama ya ce in gaya miki yana so ya shiga ya gaishe ki. To, je shigo da shi, bari na wanke hannuna. Fita ta yi daga ɗakin ta fara shiga ɗakin su don ta ga Yusra ko ta ci abincin. Yusra na zaune akan kafet ga tulin kulolin abinci a gabanta wanda aka zuba mata ma ko cokali uku ma bata yi ba. Fatima na kan gado an zauna ana chatting da Mashida tana munafuncinta na kin tana ta gaya mata kyan Yusra. A'a Yusra, ya baki ci abincin ba? Murmushi tai, anti ina ce fa. Anti Taslim tunda nake faɗa da ita ta ci wallahi ta ki, sai juya cokali kawai take, ina ga abincin ne ma bai mata daɗi ba. Fatima ta faɗa. Wallahi ba haka ba ne, a ƙoshi nake shi yasa. To shikenan zan rama in na zo gidanku, ni ma ba zan ci komai ba. Ki fito ku gaisa da Umma. Da sauri Yusra ta miƙe kamar ƙiris dama take jira ta bi bayan Taslim. Ki zauna kafin nan ta fito, bari na je na shigo da Ibrahim. Ta fito daga falon ita ma. Wajen Ibrahim ta koma ta mai iso har falo, a ƙasan kafet ya zauna. Dan Allah ka zauna akan kujera, Taslim ta faɗa. A'a, ki bar ni a nan. I'm comfortable. Tunda dai suka shigo Yusran ta sun koyar da kai. Umma ce ta fito daga ɗaki tana sanye da dogon hijabi har ƙasa ta musu sallama suka amsa. Yusra da sauri ta durƙusa har ƙasa har suna haɗa baki wajen gaishe da ita da Ibrahim. Ta amsa ta samu guri ta zauna ɗan nesa da su. Ku zauna mana akan kujera dan Allah, Umma ta faɗa. A'a wallahi nan ma yayi. Ku saki jikinku ai mun zama ɗaya. Ibrahim dai sai ƙara sunkuyar da kai yake saboda kunya.
Shiru suka yi dukkaninsu, Umma na ɗan satar kallon Yusra, a zuciyarta tana yaba kyan da natsuwarta da komai nata. Katse shirun ta yi ta hanyar tambayar su yaushe ne bikin ne. Taslim ta ce min an kusa, eh an kusa saura sati 2. Allah ya sanya alheri ya sa a yi da mu. Can ƙasa ya amsa da amin. Ɗagowa ya dama Alhaji ne ya ce in faɗa muku a satin nan za su zo. Ai na ɗauka ma sai an gama biki za su zo. A'a, a satin nan ya ce min za su zo. To Allah ya kawo su lafiya, zan faɗa wa Alhajin in ya dawo insha Allah. Taslim na zaune a can gefe tunda umman ta shigo. Taslim, kin kawo musu ruwa kuwa? Na kawo musu, gwara shi ya sha ruwa, Yusra ce dai kan ma bata sha ba, har ma abinci ma da muka ɓata lokaci muka girka mata ta ki ta ci umma. Kai gaskiya bata kyauta ba, kunyarwa zaki ji a cikin mu? An riga da fa an zama ɗaya, bai kamata ki ji kunya ba. Yusra, ki saki jikinki, an riga da an zama ɗaya, kin ji? Gyaɗa mata kai ta yi kanta a ƙasa. Bari na shiga ciki ku gaida mutanen gida ko? Umma ta faɗa tana miƙewa. Za su ji insha Allahu. Umma ta kalli Taslim, zo in baki saƙo. Taslim ta tashi ta bi bayanta suka shiga ɗakin. Ƙatuwar leda ta ɗauka ta buɗe, turaruka ne a ciki birjik, ta ɗibi na sanyawa ta sa wani a ɗan ƙaramin jaka mai kyau, sai doguwar riga mai kyan gaske ta haɗa da wasu turaruka ta miƙa wa Taslim. Ki kai wa Yusra ki ce mata gashi babu yawa in ji ni. To Umma mun gode. Ta karɓa ta fice daga ɗakin. Tana fitowa daga ɗakin Umma ta ga Ibrahim ya koma kan kujera ya zauna. Yusra tana zaune dai a inda ta barta. Kusa da Yusra ta je ta ajiye jakar. Gashi in ji Umma wai ba yawa. Sun koyar da kai kawai ta ƙara alamar girmamawa ta ce na gode, Allah ya saka da alheri. Haba Yusra, mai abun godiya. Kallon Ibrahim ɗin ta yi da yake ta kallon su. Ku tashi mu tafi in raka ku, na gama gariba ta kawo kai. Miƙewa yi, wallahi kamar kin san anti har ta fara kira na wai mu yi sauri mu dawo. Bari na kira Fatima ku gaisa, daga nan sai mu raka ku. Ɗakin su ta yi don ta kira Fatima. Ibrahim ya kalli Yusra da sun koyar da kai, ta ƙi ɗagowa tun daga ya shigo. Yusra ɗagowa ta yi ta kalle shi ba tare da ta amsa masa kiran nan da ya mata ba. Miƙo min jakar in riƙe miki, don na ga alamar ba kya so ki ɗauka. Ka bar shi zan ɗauka. A'a, kawo dai, ya ce yana ƙoƙarin ɗaukar jakar. Ita ma ta kai hannuwa za ta ɗauka, hannuwansu haɗuwa ya yi guri guda. Fatima ta ji wani shock. Shi ma kuma haka, ko kuma in ce Yusra. Saurin janye hannuwa ta yi. A daidai lokacin da su Taslim ɗin suka fito daga ɗaki, ɗaukar jakar ya yi riƙe, Fatima ta ƙarasa wajen su ta gaishe da Ibrahim ya amsa. Suka yi waje gaba ɗaya, Ibrahim da Taslim a gaba, Fatima da Yusra a baya. A haka suka ƙarasa wajen da suka yi fakin ɗin mota, suka yi musu sallama suka tafi. Taslim juyawa ta yi ta kalli Fatima da ta bi motar su da kallo. Sista, kin ga kyawun Yusra kuwa? Har kike cewa fari kawai dai tafi ni? To, koma menene dai? A nan wurin za mu dakata. Sai mun haɗu da ku a littafi na gaba.